Fasiki ne, kashi na 18. Ki kwantar da hankalinki, mijinki yana matuƙar ƙaunarki da dukkan zuciyarsa da kuma jiki. Thank you, Abba Muhammad, ta faɗi gami da sake shigewa jikinsa. Ɗago fuskar ta ta yi tana kallon shi, shi ma ita yake kallo. Sun yi saƙon 10 suna kallon juna, fuskokinsu ɗauke da murmushi. Goshin shi ya ɗora a kan fuskarta, lumshe ido ta yi, leɓɓanta suka ɗan buɗa. A hankali Majid ya ɗora bakinsa a kan nata, idanun shi a rufe, ya kamo leɓɓan nata, ya haɗa da nashi ya saka a baki, gami da sauke nannauyar ajiyar zuciya. Jin shi yake ya dawo Majid ɗin shi na baya. Sake kamo bakin nata yayi, ya shiga kissing ɗinta. Zara ƙara narkewa take a jikinsa, don wannan ne karonta na farko da take jin yanayin da take ciki a yanzu. Da ƙyar Majid ya iya sakin bakinta, yana sauke ajiyar zuciya da sauri da sauri. A tare suka buɗe ido suka kalli juna. Kunya ce ta kama Zara, da sauri ta shige jikinsa. Ya ɗauke ta cak zuwa cikin bedroom yana faɗin, "Baby, Allah ya sa ki iya da fitinata, don ni fitinanne ne." "Amin mijina," ta faɗi a kunyace. Da kanshi ya yi musu odar abinci a restaurant ɗin hotel ɗin ta hanyar kiran waya. Kayan jikinta ya cire mata, shi ma ya je ya cire nashi. Suka ci gaba da sarrafa junansu tare da bawa juna farin cikin da suka daɗe suna nema. A hankali ta buɗe idonta tana kallon shi. Ya ce, "Good, in har kina so na yi farin ciki da ke Zara, sai kin cire duk wata kunya tawa kin ajiye ta, saboda ba ni da kunya Zara akan abin da nake so. Daga cikin abin da na fi ƙauna a rayuwata Zara, ina matuƙar son duk wani abu da nake buƙata a gurin matata to ya zamana cewa ta min shi." Ya ƙarasa maganar yana lumshe idanu. A ɓangaren ta kuwa take faɗin, "Na yi alƙawarin yi maka duk wani abun da kake so mijina, in dai za ka yi farin ciki," ta faɗi tana kallon kyakkyawan idon shi. "Let me turn you on before mu wanka," ya faɗi yana kashe mata ido. A hankali hannunsa ya sauka a kan bayanta. Zara kuwa tun tana ɗaukar kanta babban kai har dai ta fara wani irin kuka wanda ta rasa wani irin kuka ne. Hannu ya sa ya janyo ta a jikinsa ya rungume ta yana kissing ɗin goshinta. Sun jima a haka kamin abin ya sake su. Zara ya kira sunanta daga can ƙasan maƙoshin shi. Ɗago idonta ta yi ta kalle shi ba tare da ta amsa kiran ba. Yake cewa, "Zara, ke ta daban ce, shin kin shirya zama da ni? Kin shayar da ni zumar da ban taɓa tunani ba. Duk wani abu da nake nema a gun mace kina da shi baby. Kina da rijiya mai zurfi, Allah ya mun komai da ya bani ke. Kai kuma ai Allah ya baka gugar taka mai lafiya ce, tsawon igiyar ɗin da ka jefa zai kai ko'ina. Kuma za ka samu ruwan," cewar Zara tana ɓoye fuskarta a jikin shi. Dariya ya ɗan kai mata duka a hankali ta zame. Sauka ta yi a kan gadon da gudu ta shige toilet. Bayan ta ya bi da kallo. Godiya ya yi wa Allah da ya cika mishi burin shi na bashi mace irin wacce kullum yake mafarkin samu. Saukowa ya shi ma ya shiga toilet ɗin. Suka yi wanka tare sannan suka fito. A tsarin hotel ɗin suna ba mutum jallabiya in musulmi ne da abaya don gabatar da ibada. To riga Majid ya saka don shi bai zo da kaya ba a ƙasar. Zara kimtsawa ta yi a cikin doguwar riga abaya sannan ya ja su sallah. Suka rama sallolin da ba su yi ba gami da neman gafarar Allah game da hakan. Abincin da aka kawo masu suka ci, bayan sun kammala ne ya ja matar shi suka je suka kwanta. Bacci ne mai daɗin gaske ya ɗauke su, kowa zuciyar shi cike take da so da ƙaunar ɗan uwansa. Zaman Zara da Majid zama ne na zallar so da ƙaunar juna a ƙasar ta California. Ya zagaya da ita gurare masu yawan gaske, sun sayi kayan sawa da ya dace da zubin garin. Yau ma bayan sun dawo daga yawon buɗe ido ne Zara da ke kwance a jikinsa a kan kujera ta ce, "Abu Muhammad, wai ya aka yi ka samu fasfot ɗina? Ni fa gaba ɗaya ka juya min lissafi na ne," ta faɗi tana dariya. Kissing ɗin bakinta ya yi for a second sannan ya ce, "A bikin Kamal da na je, Mami ta bani ta ce kin manta da shi a kawo miki." Dariya ta yi ta ce, "Amma Abba Muhammad, ka iya ɗaga wa mutum hankali.
Ka sa na gwammaci mutuwa da rayuwata. Why? Rungumo ta a jikinsa ya ce, "Na miki haka ne don ki san muhimmancin so da soyayya da kuma mai yin son." "Aiko na sani yanzu mijina," ta faɗi tana sake maƙale shi. "Kamal mun yi waya da shi jiya, yake faɗa min Jidda na da ciki. Ba ta jin daɗi," cewar Majid yana wasa da gashinta. Dariya Zara ta yi ta ce, "Ai lallai Jidda har ta san daɗin miji shine har da ciki, lallai Kamal sharp shooter ne," ta faɗi tana sake tuntsurewa da dariya. "Ba mu da daɗin ne, baby?" ya tambaya yana shafa jikinta. "Yeah, I know, baby," ya faɗi yana cusa hannunsa a jikinta. "Baby, na dawo sai direba ne ya ɗauko ni a airport. To my surprise na zo gidan baka nan, ba matarka. Wayarka kuma ba ta shiga, me ke faruwa ne, kana ina?" cewar Farida lokacin da ta kira Majid bayan dawowarta daga Umara ta ga basa nan. Gyarawa Zara kwanciya yayi da take ta bacci a jikinsa ya ce, "Farida, ba ma ƙasar ne, mun tafi ni da Zara. Mun zo honeymoon ne, shi yasa baki same mu ba," ya faɗi ba tare da tunanin komai ba. "Kutumar bura uba, honey what?" cewar Farida wacce gumi ke ta zubo mata kamar ana gasa ta. "Honeymoon, Farida, baki ji bane?" ya faɗi cikin kakkausar murya. "Amma Majid, yau ne ka tabbatar min da cewa namiji sunansa namiji, ashe dama dan ku tafi honeymoon ne ka tura ni umara, wallahi ba zan yafe maka ba. Ni me yasa baka kai ni honeymoon ɗin ba sai babyn mamanka?" ta faɗi cikin kuka. "Call her name with respect, Farida, sabida ko ba komai ta bani virginity ɗinta. Secondly, ta riƙe min ɗana a mahaifarta har zuwa duniya, don haka ki kiyaye harshenki," ya faɗi cikin fushi. Kashe wayar yayi gaba ɗaya don kar ma ta matsa mishi da hayaniyar da za ta tada masa bebinsa. Kwanciya yayi shi ma yana jin son matar shi na ƙara mamaye ko'ina a cikin jikinsa. Watan su 2 a yawon honeymoon ɗin, inda daga nan suka shiga Dubai. Daga Dubai ne suka yada zango a Saudiya, suka yi umara, sannan suka kamo hanyar gida Najeriya cike da tsarabar 'yan uwa da abokan arziki. Ko da suka sauka a Abuja, Zara ta yi mamakin ganin ya musu booking ɗin jirgi zuwa Yola. Cike da tsoro akan idonta take biye da shi zuwa jirgin. Bayan sun ɗaga ne ya dube ta ya kwanto da ita a jikinsa ya ce yana kallon idanunta, "Zara,
Gida za ki koma a shirya mana biki na alfarma, a kawo min ke gidana cikin mutane da danginki cikin mutunci da karamci. Ba bazawara na aura ba baby, dole a tara jama'a su taya mu murnar aurenki da na yi," ya faɗi yana kissing ɗin bakinta. Rungume shi ta tana kukan farin ciki, godiya kawai take masa don Majid ya gama mata komai a duniya. Sun isa Yola lafiya, inda iyayen Zara da yayyenta kowa ya cika da murnar ganinta, don mutuniyar fa an sha ruwan aure sai wani sheƙi take yi, ta yi ƙiba ta yi ɓulɓul abinta. Ko da dare ya yi a boys quarter ɗinsu, Zara ta gyara mishi ya kwana, da kanta ta shiga kicin ta dafa mishi abinci na dare, sannan ta je ta yi wanka ta kawo masa abincin. Hana ta tafiya ya yi sai da suka ci abincin tare, shagwaɓe mata ya yi a kan ta ba shi dama. Ba za ta iya hana shi ba tunda haƙƙin shi ne, haka ta ba da kai bori ya hau. A wannan dare kuwa sosai Majid ya sha amarcinsa don ya san kan ta dawo Kaduna za ta ɗauki tsawon wata guda. Da gari ya waye ne ya sanar da Maina abin da ya sa ya kawo ta, sosai suka ji daɗin hakan don a matsayinta na ɗiyarsu mace guda ɗaya suna so su nuna mata gata da ya dace. Godiya suka yi masa sosai sannan suka bi shi da fatan alkhairi. Washe gari Zara ta rako shi airport da kanta bayan sun sha kukan rabuwa da juna. Jirgin shi ya ɗaga, ita kuma ta ja mota ta koma gida zuciyarta cike da kewar mijin nata. Majid da azahar ya iso gidan shi, inda ya samu Farida zaune a falo tana kuka. Jin motsin shi ne ya sa ta goge hawayenta ta miƙe tsaye tana kallon shi. Ƙarasawa ya inda take ya sa hannu ya rungumo ta a jikinsa yana faɗin, "'Yan mata na, ya kike? I miss you." Ya manna mata kiss a goshi. "Da ka yi missing ɗina da baka bari na dawo gidan nan ba ban same ka ba. Wallahi Majid baka min adalci," ta faɗi gami da faɗawa jikin shi tana kuka. "To na ji, a yi haƙuri, ba zan kuma ba, next time dukkan ku za mu tafi, kin ji uwar gidata mai capacity?" ya faɗi yana jan hancinta. Rungume shi ta yi ya ɗauke ta suka bar falon zuwa ɗakin shi.
Taimaka mishi ta yi wanka, sannan ya ci abinci. Aka faɗa duniyar nishaɗi. Washe gari da safe ya je gidansu. Aiko Muhammad da gudu ya yo gun shi yana faɗin, "Abba, Abba." Da sauri ya sure shi ya ɗaga shi suna jujjuyawa. Sun jima yana masa wasa kamin ya ajiye shi ya zauna. Suka gaisa da Momi. "Majid, ashe ba kwa ƙasar ne? Sai dai Fatima ta ce min kun yi waya ka faɗa mata." Cewar Momi tana dariya. Ɗan sosa kai ya yi alamun jin kunya. Ya ce, "Momi, a yi haƙuri," ya faɗi yana dariya. Bayanin abin da yake so a yi na bikin tarewar shi da Zara ya yi wa Momi, inda ya tura wa Momi ɗin 100 million. Ya ce, "Momi, ga 100 million nan, a haɗa mata lefe irin na 'yar gata, please." Ba damuwa Majid, sabida ka yi tunani mai kyau. Iyayen yarinyar nan sun yi dattako, don haka ka kyautata mata. Allah ya maka albarka. Amin Momi na. Sannan Momi, in kun samu lokaci zan tura wa Fatima address ɗin gidan da Zara za ta tare, sai ku je ku gani. Na dai sa an zuba komai a ciki, amma abin da bai yi ba sai ku faɗa min a gyara. Da kyau angon Zara, a lallai wannan Zaran sunanta Zara, cewar Momi tana dariya.